Fitowa Professor A. Egon, su 'yan kwamitin da sarkin musulmi ya naɗa, ba Bello ya bai sa su, sarkin musulmi sa abinai. Kuma na yi imani ba abin da ya sa su illa don ya yarda da su ko? In bai yarda da su, don me ya sa su? Professor A. Gwandu baka da ce mai jahili ga addini, baka da ce mai yaro ga shekaru, don ya girme masarkin musulmin. Duk inda aka sa dattijo ana sa Professor A. Gwandu. To haka irin suna su sarkin mallamai ba su da sauran mallamai da limaman juma'a, suna 'yan kwamitin sarkin musulmi ya sa su. Sun gamsu da ganin wata cewa wata ya fita. Yana fitowa shi ciyaman na kwamiti Professor A. Gwandu marigayi ya ce Allah shi ba sarki nasara, wata ya tabbata, ga sarkin Kafin ya da jama'a ta, ga sarkin Rafin Gwandu aka ce Gumbi da jama'a ta, sarkin Daura ya bugo, sarkin Katsina ya bugo, sarkin kaza ya bugo, sarkin kaza ya bugo. Me hito ga bakin sarki ya ce babu ruwan mu, wata azumi sai banda gobe. Ya tabbata wannan magana. Shi yasa yan kwamitin da suke masu tsoron Allah ne kokkoma shi ya su Allah ji kamar aka su ce wallahi wata ya hita. Shi yasa da yawa yan kwamitin bara sun kai azumin sa, har shi AA Gondon yayi azumi nai. Don Allah sun yi munahuci ko sun bi shari'a? Amma ya sarki musu yazo yana zagin cikin masallaci sun yi munahuci. Me an munahuci ciki? To yanzu nan waza abi ɗayan biyu, ko ka bi manzon Allah, manzon Allah ya ce a ɗauki azumi in wata ya tabbata, ko ka bi sarkin musulmi. To ni na yadda in bi manzon Allah. Don Allah aka wa azumi, ba sarkin musulmi aka yi ba. Duk azumin da mun kai nawa ya taɓa bamu? To don mi muka aji maganar manzon? Sannan sarkin musulmi ya ƙi da'a ga maganar manzon Allah, aka tunanin mu mai da'a, mu baradinin manzon Allah mai da'a bayan ya tsawon ma shugaban mu. Babu wani dalili. Don haka in an ka ga wata, alhamdulillah, yan ta wuce su Bello ya ba har mallaman sarkin musulmi sun haɗa mana yau. Majalisar sarkin musulmi ta sa taro game da ganin wata da haɗin bakin NTA Sokoto yau su des ina ji ga rediyo ga wani ya bugo min waya ya ce saurari Rima rediyo. Da ma ko rediyo na kusa gan sai ni buɗe sai ni ji su duk abin da an kai da kunne na. Malami biyu an kasa guda Professor Bunza, dama Professor Bunza namu ne. To ya zo daɗa sai dai ya yi hisga ya yi gaba sai ya ɗan jawo raun nan kila da ba shi tsoro hakan ga sai ya ɗan yi tuna sai ya ɗan jawo ba haka da yadda ya ta taya yana zigiza. Amma dai ya dai faɗi, kuma abin da ya faɗi ya ba da ma'ana, kuma ya faɗi gaskiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya tabbatar da cewa abin da a cikin littafan furu'a ta malikiya, littafan fiqh malikiya shine duk wanda ya ga wata shi kam azumi ya zama wajibi gare mutum guda. In ya ga wata, to in ya faɗa masa sarkin musulmi bai yadda ba, shi ka azumi ya zama wajibi. Gobe in ya ci abinci ka fara, in ji Professor Banza. Duk da yake ni ban ce ya kafara ba, amma shi haka ya ce. Mun samu hujja ko ba mu samu ba? Mun sa. Don haka ashe kun jiya ya ku al'umman musulmi, kwamitin da sarkin musulmi ya sa yau an kai magana game da wata sun tabi kwagga wata ya ɗauki azumi. Kwagga wata, abinda sun ce kenan, kwagga wata ya ɗauki azumi. To inda matsala take sai an ka ce amma babu mai haƙƙin ba da sanarwa sai sarkin musulmi. Don Allah tun kahin yau mun haɗu wannan ko ba mu haɗi ba? Mun haɗu wannan. To amma yanzu inda matsala take, duk kwamitocin da aka yi da taron da an kai ta Abuja da wanda an kai nan garin da duk mallamin da za a sa cikin rediyo ko talabijin ya yi bayani, sai a ce faɗin wata aikin sarkin musulmi ne. Shin wai akwai wanda ya ce a'a ba ita ka sha muna kai ba? To shin haƙƙin ga na sarkin musulmi, yanzu wakilai ne da sarkin Gwandu da sarkin Kabin Argungu da sarkin Daura da sarakunan ga, shin waɗanga ya kamata a yin sarkin musulmi ya kyamaci kowa a ce ya kyamace su? To jama'a su sun ga wata, sun faɗa musu beyond reasonable doubt ta tabbata an gani, sun faɗa ma sarkin musulmi, sarkin musulmi ya ce bai yadda ba. To yanzu ina mahita? Ita babu wanda ba wani mallamin da ya walwale mana har yau, ba mai yadda ya taɓowa ya taɓo ta. An ga wata, yanzu wata ya tabbata, sarkin musulmi da gangan bai da wani dalili na shari'a ce babu ruwa nai. To me an mahita? Mi shari'a ta ce? Shi abin da mutane sun ki faɗi, abin da shari'a ta ce duk wanda ya yarda da ganin watan ne ya ɗauki azumi ne, ya ɗauki azumi. Don kuma abin da za mu yi bana kenan insha Allah. In dai wata ta tabbata, in ya faɗi sanda ya tabbata mu ɗauka tare da shi, shi ya asali. Amma in bai bi, wallahi ba mu tsaya jira ne mu, ba mu tsaya jiran kowa, jirgi na baya jiran kowa. Wannan ita an magana ta gaskiya ta haƙiƙani. Ina fatar kun fahimta. Kuma alhamdulillah haka malaman musulunci mafi yawan su suke. Don Sani Yahaya Jingir ya bada sanarwa ya ce to sarkin musulmi in ya bi shari'a mana ta, in bai bi ba to wanda an kai barana. Ka san shi Sani Yahaya Jingir tun bare ba mutane ne umarni su yi, to bani muna cikin mutane ne.
Bana ba salafiya za mu yi ba, izala za mu yi. In sarkin in wanga Sani Yahaya Jingir ya ba da sanarwa, ni ma zan haɗi in ce to shugaban mu ya ba da sanarwa, kowa ya ɗauki azumi. In ya so a tara mu mu 'yan zando a sa cikin kwalbar turare a tsatsaga, ka a bari mu koma shaƙin iska. Ko ba ya kata annan ba. Shi ma Giro abin da ya ce kenan, kuma na tabbatar da duk malamai haka za su yi. Shi Mallam Musa Lukuwa ko magana ce ba a yi, shi da ma haka yake. Shi da ma maza ba ce kenan, iskan mai ɗaya zamu yi da shi da Mallam Abubakar Jibril. Don haka haka ya kamata kuma kowane mallami ya yi. Haƙƙin sanar da wata Najeriya haƙƙin sarkin musulmi ne. To amma in ya kada haƙƙi ne fa, in ya kada haƙƙi ne shi kenan sai mu ƙi azumi. A tsakanin da Allah ba za mu ba azumi ba, don ba a wasa da azumi, rukuni ne da cikin rukunin musulunci. To sai mallami na biyu da an kasa, wani dokta shi ko. Amma da ina ganin doktan nan kila dan science na, ba mallamin addini na ba, don shi kan ƙarya ɗaya yayi ta yi. Abinda ya ce wai bara ranar da Saudiya sun ka ba da sanarwa a ɗauki azumi, ya ce wai ranar na an yi kusufi, wata ya yi kusufi, don haka in wata ya yi kusufi ko bai yiwa a gane shi, don haka ga Saudiya sun yi kure. Ya ce shi yasa bayan sallah Saudiya, gwamnatin Saudiya na ba da sanarwar cewa kowa ya ranka guda. To wannan wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya ta wannan dokta kai, wallahi ƙarya ya kai. Wallahi Saudiya ba raba su ba da sanarwar cewa a ranka azumi ba, ƙarya ce. Me addalili na cewa ƙarya yake yi? Tun bare da an kai sallar azumi wannan magana ta soma tashi, wasu malamai sun kawo mun barorin sun ka faɗi haka nan. Da ni ji maganar, akwai wani babban malami ɗan Najeriya nan da muke tare da shi, ya yi zama Saudiya, ya yi shekaru Saudiya. Sai ni buga mai waya ni ce ku an Saudiya, gaskiya ne Saudiya sun ba da sanarwar sun yi kuskure a ranka azumi guda? Ya ce to bai jiya ba, amma in bari ya bincika. Kun san wanda ya bincika? Wanda an muftil am na Saudiya, mai fatawa duka ƙasar Saudiya yau, shine Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, shine muftil am yau Saudi Arabia. To yana Riyadh zaune, in Allah ya kawo shi Makka wurin aikin hajji ko umra, kujera aka azama nan cikin haramin Makka yana amsa fatawa. To akwai wani bawan Allah wanda shi ke karanta mai fatawoyin. To shi ko wanga mai karanta ma muftil am fatawa abokin wannan malami ne namu, shi ya aboki ne. Kuma shi wannan mai karanta fatawa biyu ya haɗe, bayan zama ne malami sannan ɗan jarida ne. Akwai wata jarida nan Saudiya da ake kira Almadina, to shi ne wakilin wannan jarida a Makka da Jidda. Ana kira nai Muhammad Rabe, shi ne sunanai. Sai ya ce in bashi minti 30, bayan minti 30 in bugo. Sai ya buga ma wannan ɗan jaridan wanda shi ke karanta ma muftil am tambayoyi cikin haramin Makka. Ya buga mai waya ya ce gaskiya ne Saudiya sun ce sun yi kure a ranka azumi guda? Ce wala ba gaskiya ba ne, don yanzu haka mu muna ɗauke da sitta Shawwal. Ya ce ba gaskiya ba ne. To ni na ɗauka magana ta mutu, sai yau ga doktan nan ya sake maimaita ta, ya ce ai shi yasa Saudi Arabiya azumin bara sun ka ba da sanarwa. Sai ni ce a'a, to ko kila bayan mun yi wannan magana da wannan malamin ki daga baya, sai na sake buga ma wannan malamin na Najeriya. Sai ni ce maganan nan da mun kai da kai tun ga azumin bara bayan sallah, ga ta yanzu an sake maimaita yau cikin Rima Rediyo, ga ina saurare wani dokta kuma ya ce to shi kan bai jiya ba, amma in bari ya sake buga mai, ya ce a'a, abadan wannan magana ba gaskiya ba ce. Ni ma akwai wani mutumin Kano wanda a can zaune Makka can yake dindindin zaune. Wata shekara da nizo aikin hajji Allah ya haɗa mu, tun lokacin nan inda duk nizo shi kafin in zo zan buga mai, shi ke ɗaukar min hotel da sauran abubuwa duka. Mutumin na ne, asali ne mutumin Kano ne. Yau da marecin nan bayan an yi magana ɗazu da rana, yau da marecin nan ni buga mishi kuma. Nice shin gaskiya, ana kira ne Abdulaziz shi ma, nice gaskiya ne wai Saudi Arabiya sun ba da sanarwar kuranka azumi guda? Ce a wallahi bai taɓa jin wannan ba. Don haka ashe magana ta dokta gaskiya ce ko ƙarya? Wallahi ƙarya ce wannan dokta ka yi. Biyu kenan ko? Sannan na uku, nan cikin garin Sokoto, ban ce Najeriya ba, nan cikin garin Sokoto bare mutum nawa da ta yi aikin umra ga azumi, wasu su kun ba su dawo ba sai bayan sallah.
Akwai mutum guda da ya dawo da labarin Saudi Arabia sun ba da sanarwa a ranka azumi? To duk dai ba wanda ya jiya sai wanda annan zaune Sakkwato. Kuma ko Sakkwato daji, can daji Dan Fodiyo cikin daji. Don haka ƙarya ta wannan, shi wannan dokta bai yi komai ba illa ƙarya. Ƙarya ta yayi. Don haka maganar Saudi Arabia ta ce a ranka azumi bara ƙarya ce. Amma in akwai mai wata shaida ya zo ya kawo, ni ga daluluwa na. Ga daluluwa na na cewa ƙarya ce. Don haka kuma tana nan ƙarya. Sai magana ta biyu da ya yi, ya ce dangane da na'urorin da an ka samu masu ganin wata ko da yana da nisa kaza da kasta, ya ce don hakan ga ko da an ce an ga wata, duk wanda ya ce ya ga wata kafin rana ta faɗi ƙarya yake yi. Wata kamar a ce yau wata zai fita ko? Wai watan da zai fita yau ba zai fita ba sai rana ta faɗi. Ya ce in 29 ga wata zai yi, in nukusani zai yi, sai bayan rana ta faɗi da minti 15 in ban mance ba, sannan watan da zai fita ya ka fita. In kuma wanda ya kwana 30 ne, sai ya yi minti 25. Na dai manci mintuttukan da ya dai sa mintuttuka. To kaga wanga shi kan shi ko ba ƙarya ta ba, jahilci ne. Ya nuna jahili ne. Bai karanci addini ba sam. Domin malamai ko da na fiqhun malikiya abin da sun kace, in an kaga jaririn wata gabanin zawali, kamar da rana, kafin rana ta yi zawali, kafin lokacin azzuhur, to wannan ba fitar yau ba ne, watan jiya ne. Amma bayan rana ta yi zawali in an kaga wata, to wannan fitar yau ne. Yana nan rubuce cikin littafin malikiya. Ashe shi wanga ya nuna dai ko magana addini bai sani bai, jahili ne. Irin doktocin gane rudaddi sun ka ɗauko. Nan kaka gano kuma ba Allah aka nufi ba. Don in Allah aka nufi da ɗauko irin wannan hankun banza maƙaryaci, mallami nawa gare mu yau mahaddacin lawali, mahaddacin muktasar cikin gari? Maganar azumi ce, tsabatanin matsala ce ta fiqhu, matsala ce fiqhiyya. Yau ga wasu waɗanda da kai uphead suna karantar da lawali, wai ba su aka gayyato ba, wani dabirtaccen dokta aka ɗauko wanda ko addini bai sani ba, wai shi zai magana game da azumi. Kaga nan haka gani ba gaskiya aka so ba ko? To tunda ba gaskiya aka so ba, mu muna nan riƙe da abin da annabi ya ce muna a riƙa, kuma waɗanga abubuwa ba su ba mamaki ba, dama annabi ya faɗi. Mun karanta hadisin Irbad ibn Sariya wanda Imam Tirmidhi ya fitar. Irbad ya ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan baliga, wajilat minhal qulub wa zarafat minhal uyun. Qulna ya Rasulullah, ka'annaha mau'izatu muwaddi'in fa awsina. Qala usikum bi taqwallahi was sam'i wat ta'a. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaikum bis sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid, wa iyyakum muhdathatil umur, har dai zuwa ƙarshen hadisin. Inda nika son in kawo, annabi ya ce masahabbai ne, man ya'ish minkum, duk wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kasira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. An yi an ce irin wanga da annan muna gani. Shekara duk sai an rikici game da ganin wata, kuma wallahi ba mai kawo rikicin nan illa sarkin musulmi. Wallahi shi ya kawo shi. Don al'umman musulmi su ce sun ga wata, mi an nashi illa ya sanarwa, sai ya kiyaye ce sai banda gobe. Wato kenan abin shi aka wa. To ya to ya faɗa mana nawa zai biya mu in mun kai mai na banda goben. To shine annabi ya ce duk wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikin ku da sannu zai ga saɓani mai yawa. To meye mafita ya Rasulullahi in saɓani ya yawaita, lokacin da saɓani ya yawaita cikin addini? Sai annabi ya ce fa alaikum bis sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di. Ina umarninku da biyar sunnata da sunnar khalifofi shiryayyu masu shirya na bayana. Menene sunnar Manzon Allah game ɗaukar azumi? Da zaran wata ya hita. Don haka in wata ya hita muna riƙe da sunnar Manzon Allah, kowa bai raba mu da sunnar annabi. Na fatar Allah ya shiryar da mu. To sai tambaya ta gaba.